Wannan hanyar ta samun ₦5,000 a kowace rana, wannan hanya ce ingantacciya, sannan kuma na yi withdrawing daga wannan hanya, shi yasa na yi tunanin kawo muku wannan bidiyo. A kasancewa tare da ni a cikin wannan bidiyo zai sa mutum ya fahimci yadda mutum zai samu kuɗaɗe a cikin wannan harkar da na kawo muku a cikin wannan bidiyon. ‘Yan uwa, ku danna mu alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawar sanarwa, hakan zai bani dama a dinga sake muku bidiyo irin waɗannan. Kafin mu kai zuwa ga bidiyon namu, ya kamata mutane su fahimta kan cewa wannan application ɗin akwai abubuwan da yake da buƙata wanda shi ya zama na dole sai ka yi su. Ba tare da na ɓata muku lokaci ba ko kuma na tsawaita bidiyon, bari mu je kai tsaye zuwa ga bidiyon namu yanzu. Wannan harka ba harkan coins ba ne ko dai wata abun da za ka sa kuɗi ko kuma abun da yake buƙatan sa kuɗinka. Kawai abu ne wanda za ka yi referral kawai, sannan kuma za ka fara samun kuɗi ba tare da wani ka sha wahala ba kawai. Bari mu je ku kalla yadda wannan tsari yake ɗin. Barkanku da dawowa. Wannan application ne wanda suke ba da kuɗi nan take da zarar ka cika ka'idodin wannan application ɗin. Abun da nake da buƙata, ko kuma in ce abun da nake so na sanar da ku a cikin wannan bidiyo, ina so na sanar da ku yadda wannan application ɗin yake aiki. Wannan application ɗin za su baka damar yin inviting na mutane. Da zaran ka yi inviting na mutane, ka cika abun da suke so, za su baka ₦5,000, sannan ₦5,000 ɗin nan za ka yi withdraw ɗin shi lafiya lau zuwa account ɗinka na banki a cikin minti 2 kawai. Idan har ka cika ka'idodinsu, za su baka wannan kuɗaɗen. Wannan sun taɓa yin amfani da wannan hanyar kwanakin baya, sannan kuma yanzu sun sake sun buɗe ta, kasancewar abun yanzu ya kai shekara. Zan ajiye muku link a description na wannan bidiyo. Idan kun bi link ɗin, direct zai kawo ku wannan website da kuke gani. Da zaran kun zo kun kalla, za ku kalla gashi nan, "Your friend sent you a real cash, come and claim it every day." Gashi nan dai a daga ƙasan nan za ku kalla wajen open now. Da zaran ka danna kan open now, za su buƙaci da ka yi creating na account a wannan platform ɗin. Sannan za ka zo ka sa lambar wayarka kamar yadda kake gani. Za mu sa 08164268151. Da zaran ka sa lambar wayarka, za ka zo za ka sa password da ya kamata. Password da ya kamata, ko kuma in ce password da suke so mutum ya sa, za ka sa capital letter, sannan kuma za ka yi amfani da small letter. Za ka yi amfani da small letter. Da zaran ka yi amfani da waɗannan, za su ne buƙaci da ka sa number ko da guda ɗaya ne, sannan sai ka sa kamar 1 alal misali. Da zaran mutum ya danna next, za su baka damar yin creating account. Za su tura maka da OTP a wannan layin da ka sa, sannan kuma wannan OTP ɗin za ka sa shi. Da zaran ka sa, your account will be successfully created. Yanzu kasancewar ina da account da wannan number, yanzu bari mu je kai tsaye kawai na yi login account ina, sannan sai na nuna muku yanda kuma inda wannan application ɗin, ko kuma in ce tsarin wannan application ɗin. Na san da yawa daga cikinku suna son irin waɗannan kalolin applications da za su ce su yi referral kawai a ba su kuɗi. A wannan application ɗin da nake muku bayanin shi a yanzu, tabbas na yi withdraw na kuɗi daga cikin wannan application ɗin. Bari in nuna muku a withdrawal proof ɗina wanda na yi jiya da daddare a cikin wannan application ɗin. Sannan kuma na ga ya kamata da na kawo muku bidiyo akan wannan application ɗin. Kun kalla, wannan withdraw ne wanda na yi shi jiya a cikin wannan application ɗin. No, gashi nan ga date on November 29, 2021. Sannan kuma ga time da na yi create, da na yi withdraw ɗin, ƙarfe 9:32 na dare. Sannan ga kuɗin da ya sauko. Sun bani ₦5,000, sannan kuma da na zo withdraw, withdrawal charges, ko kuma in ce Paystack ɗin wanda yake biya direct daga wannan ɗin, ya ɗauki ₦150. Sannan ga kuɗin da ya bar mun. A wannan kyakkyawar dama ce gaskiya wacce bai kamata a ce mutum ya yi watsi da ita ba. Kamar yadda kuke gani, da zarar mutum ya zo home nashi, kamar yanzu yadda kuke gani, bari application ɗin ya ƙara loading, kasancewar yanzu mun fita daga cikin application ɗin.
Da zarar application ɗin ya zo, daga ƙasa za ku kalla wajen menus, za ku kalla ga home, ga live, sannan ga bet slip, ga my bet. Sannan kuma babu ruwanka da waɗannan bet ɗin tunda kai dama ba buga bet ne ya kawo ka ba. Sannan za ka zo inda ka kalla alamar me ɗin nan, za ka danna kan wajen alamar me ɗin nan. Da zaran ka danna wajen alamar me ɗin nan, zai fitar maka da waje kamar haka. Gashi nan balance naira, sannan kuma ga BPS, ga coins wanda suke bayarwa, akwai deposit, akwai withdrawal, sannan kuma ga wasu messages da dai sauran abubuwa. To daga ƙasa wajen da kuke kallon hot event, akwai su free bet, akwai lucky spin, akwai BPS redeem to cash da dai sauransu. To daga sama nan za ku kalla akwai inda aka rubuta pocket money. To shi wannan pocket money ɗin shi za ka taɓa kan shi. Da zaran ka taɓa kan wannan pocket money ɗin, zai fitar maka da waje kamar haka. Daga nan sama inda ya bada pocket money, ya bada naira, kuɗi naira, zai nuna muku naira 35,000 ko dai abun da ya fi haka. Amma ba zai taɓa wuce 50,000 ba a iya abun da suka nuna muku. Da zaran ya nuna muku haka, daga ƙasan za ku kalla wajen alamar withdraw. Da zaran ka danna alamar withdraw, zai nuna maka naira 5,000 ne za ka iya withdraw. To amma kafin nan ka yi withdraw wannan naira 5,000 ɗin, suna buƙata da ka yi cika waɗannan. Za ka kalla abun gashi nan, wannan layi ne, amma wannan layin bai ƙarasa cika ba. Za ka kalla only 715.50.50 Nigerian naira ne rage, sannan mutum zai iya withdrawing. Za su kalla "Invite newcomers to register for more opportunities." Sannan idan ka danna kan withdraw haka, za su baka damar ka ɗauki link ɗinka wanda za ka yi sharing ma friends ɗinka su yi joining na wannan bot ɗin. Sannan kuma in Allah ya yarda, gobe akwai bidiyon da zan kawo muku yanda ma za ka iya yin cheat ka samu referrals da wannan application ɗin. Ku kasance tare da wannan channel ɗin ta danna mana alamar subscribe. To da zaran ka danna wannan, ka copy link ɗinka, za ka ba wa friends ɗinka, za su yi amfani da wannan link ɗin, su ma za su yi login. To da zaran friends ɗinka sun yi creating na account, za ka ke gani wanda suka yi creating na account ɗin a nan. Sannan kuma kowa da kalan abun da za a baka. To da zaran ya cika, ta ya za ka yi kai withdraw? Kamar yadda na gaya muku a farko, ka zo ka danna kan withdraw. Da zaran ya cika, kana danna kan withdraw nan direct, ba zai baka wajen inda za ka copy link ba. Kawai kuɗinka za ka kalla sun dawo wajen balance a nan ɗin nan, inda kuke kallon Nigerian naira tun farko a nan ɗin nan inda kuka kalla. To daga zaran sun zo nan, kana danna withdraw, za su buƙaci da ka sa account details ɗinka, in ma ta PalmPay kake so kai creating ko ta OPay ko kuma ta bank account ɗinka. To in ma bank account ɗinka ne, za ka sa amount da kake so ka yi withdrawing. Muƙaddara idan 5,000 ne suka baka, kawai da zaran ka rubuta 5,000 ɗin, idan ka danna kan alamar withdraw, za su ce ma a'a, za su ɗauki charges kaza da kaza, sai ka yadda kawai, sai ka sa account number ɗinka da dai sauran abubuwa da ya kamata. Kasancewar yanzu babu balance akan wannan account, ina riga da na yi withdrawing. Yan uwa, ina fata wannan bidiyon ya burge ku. Sannan kuma kamar yadda na ce, gobe zan kawo muku bidiyo wanda zai muku cheat sheet wanda za ku ke samun referrals da wannan application ɗin. Yan uwa, ina godiya sosai da kasancewa tare da ni da kuke a cikin wannan channel ɗin.
Ke yan uwa, mun gode, mun gode sosai da kasancewa tare da mu da kuke a cikin wannan channel ɗin.